Zo da shiri zo da bindiga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da bibiyan mu a shafukan sada zumunta na wannan tasha mai albarka Ashafan Kiɗa TV. Kamar yadda kuka sani, a kullum muna ƙoƙari wurin zaƙulo maku fitattun 'yan dambe da waɗanda suka yi suna domin tattaunawa da su. Wasu mu tattauna da su domin su nishaɗantar da ku, wasu kuma domin tambayoyin da kuke aiko mu akan wasu tambayoyi dangane da su, mukan gayyato su domin mu zanna mu tattauna da su dangane da su al'amuran da suka shafi al'amuran yau da kullum na wasan harkar gargajiya na dambe. Kamar yadda kuka sani, yanzu dai ba kamar yadda kuke gani a gabana, wannan ne ba baƙuwar fuska ba ce, ina fata duk masu kallon mu sun san da wannan fuska, wato Lagada.
Eh mana.
Lagada ɗan dambe ne wanda ya shahara a fannin dambe, tumba ma a fannin kamar za a ce kamar yana a harkar wasan shi kamar comedian wanda yana burge 'yan kallo, yana nishaɗantar da su da al'amura da dama akan wasan gargajiya na harkar dambe. To, Lagada, bari mu ji dai daga bakin shi. Lagada, mun so mu ji cikakken sunanka da kuma wai shin Lagada daga waje jiha ka fito.
To jama'a, assalamu alaikum, ina muku fatan alheri. Ni ne naku Ibrahim Musa Lagada. To ni dai ɗan jihar Kano ne, Nasarawa Local Government, Ƙaura Goje Wood. Mai ogan ɓoyewa.
Oh, ka ce kai ma ɗan jihar Nasarawa ne kenan.
Ni ɗan Nasarawa Local Government, Kano State, Nasarawa Local Government.
Oh, ɗan jihar Kano ne a ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ɗan jihar Kano ne, ƙaramar hukumar Nasarawa, kuma Ƙaura Goje Wood.
Ok. Ok, Ƙaura Goje Ward.
Eh, mu nake da ciyaman ogan ɓoye. Ina muku fatan alheri, ni naku Ibrahim Musa Lagada.
To, Lagada, kwatsam sai muka ganka garin Katsina, ka sauka. Shin da wani goro ka taho Katsinawa, duk da ka san a cikin masoyanka a faɗin duniya, ƙila in baka sa Katsina ta farko ba, ƙila ka sa ta ta biyu wurin ɗimbin masoya da ka tara a jihar Katsina, wanda in ka daɗe baka zo ba, za a ga ana ta yin ƙorafi har da mai gidan da ana cewa ya kamata a ce a kawo Lagada saboda yadda kake nishaɗantar da su.
To gaskiya dai Katsina dai tana cikin jihohin da nake ji da ita in dai game da fans ne. Ina da supporter a Katsina sosai. Dan daga Kano sai Katsina sai Abuja sai Lagos.
Mhm. Nan ka fi samun supporters ɗin da.
Ina da fans sosai, babu kamar Katsina ma.
To, wani goro ne ka zo ma da al'ummar jihar Katsina a wannan zuwa naka na wannan karan?
To dai al'ummar jihar Katsina, ina wa kowa da kowa fatan alheri, masu gwamna duk ko duk raɗa.
Dukka Umar Raɗa ba, gwagwaran Katsina.
Katsina Katsina ne kuke cewa kirarin nan ma Katsina dukku.
Eh, Katsinawan duka kunya gare mu ba dai tsoro ba.
Katsina dukku kunya gare ku ba ku.
Yawwa, haka yake.
Eh, gaskiya na gani, na ga lali ya tashi.
Ya ka a mako na ji daɗin wannan magana taka. Bayan sabkakka jiya na ga a gidan damben jihar Katsina an haɗa ka dambe da Lali, ko kuma in ce an tado kiɗin Lali, an tado kiɗin ka a shafa ya tado ka ya tado Lali.
Eh.
Na ga shi yana cika yana batsewa, kai ma kana cika kana batsewa, kowa yana da confidence. Shin wai ita wannan dambe za a buga ta ne ko an taɓa buga ta?
A shi kai ta batsewa ita duka ce, ni kuma shiga ta batsewa halittar ta ce, ina haka nake ba shiga nake ina batsewa. Kakka sa yaro ya sana ya ci uwana.
Ok, wai dama duk cikar kake kana batsewa dama.
A duk ƙarya ce.
Ok, ba doka za a yi ba?
Zance ne malam, a shafa ne ɗauko kiɗa na ya ɗauko kiɗa kawai sai ya zo ja min aiki. Kana kallo in yaran iri ai mai gidan shi biyu. Ka sani na gaya wa wani da ikon Allah.
A haka yake.
Idan Allah ya ɗaga ka zan bi ka ne kawai ci abin da na ci.
Eh, haka yake wannan.
Shine lali kuma tun kama a nan ba ma ba. Duk wani zuwa ya sai Abuja haka bari wannan in magi ya ce maka ya tafi Maraba, ya tafi Maraba. To ko in dai Maraba yana hannuna fa.
Eh,
Da shi da lalin mu ne jagaban.
gaskiya. Ok.
Ni ne jagaban.
To ka ce ba ma tun a nan jihar Katsina ako ka fara irin haka ba tsakaninka da kai da Lali Bagon 'yan mage.
Haba. Ba haɗuwan nan bace ba ai. Ba haɗuwan nan bace ba. Muna mutunci da shi yaron fiye da tunaninka. Sannan kuma idan bai da kake gani ba yaro a dambe.
Ok.
Hannu ba ruwan da yaro ko wani babba.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Wannan haka yake.
In baka ja mutunci ka wajen yaro ba, a wani zai ba kunya.
Mhm.
To ni kuma ga mai gidan shi ma da muna da shi da. Amma da Allah ya ɗaga shi haka gashi sai na gano ana dambe da shi ko shayi ba a sha.
Mhm.
In an tashi lafiya.
Ya ko shayi ba a sha ne saboda wani zafin hannu da ke gare shi ko ko?
Ai ina gaya ma in dai kun yi dambe da ƴan mage insha Allah in kuka sha shayi zaka sha shi da gefe.
Oh, ba zai shawo a tsuran baki baki da.
Kaca kaca ai sai ya ma kaca kaca.
A'a, to shi zafin 'yan magen har ya kaka yanzu a wannan.
Ya kai ya mauta nan.
To,
Eh, to ka san ita rayuwa duk abin da kake yi mu za ka kyauta wa iyayenka. To Allah zai daga ka ta wannan ɓangaren insha Allah.
Tunda ni za ka duba in harkar dambe ne da ai babu iri na.
Gaskiya kam.
Ai a dambe ba abin da nake a dambe yanzu ai babu shi, ba a yi da. Abin da nake a da a dambe ai ragwantaka ne. To amma da lokaci ya zo, zamani zo, sai na tafi da abin nawa haka, sai Allah ya amsa.
Kuma sai ka samu masoya da ɗaukaka a kanta wannan abin da kake.
Sai na samu magoya baya ɗaukaka akan wannan abun nawa. Zan yi abu wajen mutum 1000 su kalla ko 2000.
Ok.
To haka Allah yake lamarin sa.
Gaskiya kam.
Gashi na zo garin Katsina, na so in zo taron Kudawa. To amma cikin ikon Allah gab da za a mun ajo aka wannan taron. Ba na son motsi na in dai ban gama da kasuwa ta ba.
Eh, wannan haka yake.
To an gama kuma na zo an yi taro babu ni, can ma kuma an yi ajo babu su. Na wa 'yan magiyoya magana ajo, ya ce min taro kuma ya zo gab da ajo.
Eh, gaskiya kam. Wannan haka yake.
To sai ni mai uzuri.
Eh.
Saboda in an sha Allah abin da Allah ya za mu samu za mu samu.
Eh, wannan haka yake.
An yi taro an tashi lafiya. Yanzu an ce mu akwai final za a yi a Argungun, ban taɓa zuwa Argungun ba.
Ok. To, shi wannan taro da aka gabata a jihar Katsina, taro ne wanda haɗaɗɗiyar ƙungiyar sufota ta ƙasa baki ɗaya suka zo suka gabatar a jihar Katsina. Shin ya kaji da aka wannan taron a jihar Katsina, kai baka jihar Katsina?
Gaskiya yau ban ji daɗi ba. Ka san ni ba na son losing ɗin taro. Saboda na san sai na samu alheri. Da na taka turmi ɗaya na wulda ƙafata na rare ita. Na ware wuri na juya baya. Za ka yana zo ka amsa, zo ka amsa, zo ka amsa. To amma murnar da muka yi, farin cikin da muka yi, ƴan uwanmu ƴan dambe kowa ya samu alheri.
Gaskiya kama.
An yi ruwan kuɗi Alaji.
Sosai ma kuwa. Gaskiya kam, saboda ita wannan haɗaɗɗiyar ƙungiya ta zo da alheri jihar Katsina.
Wannan ƙungiya ta zo da alheri, ta zo za ka an samu kuɗi, an samu alheri. Shi ma kuma sarki ɗan Isa ya kawai ya haɗa nashi a Maraba na Kudawa.
Wannan haka yake.
Sun zo sun yi. To ni abin da ke faruwa har yanzu amun afuwa.
Eh.
So nake wa'innan manya-manyan ƙungiyoyin namu na cikin Kudawa wanda suke ɗan samun maganganu tsakaninsu.
To.
Dan Allah a taimaka mana a zo a haɗe.
To, kai da kake bajamushi, ya na ji kuma ka tsallaka ka tafi wani yanki na kudu kana nema ka shiga kamar cikin aikinsa akan abubuwan da suke faruwa a ciki.
Eh, to ka san shi gyara, shi gyara ba sai da shekaru ba.
Eh. Eh.
Yaro kan gyara babba.
Eh, wannan kuma haka yake.
Sannan kuma babba ya fi yaro lissafi.
Eh, haka yake wannan magana.
To amma kuma duk lokacin da ana cece kuce akan wancan abun, can masu arziki ne, nan ma masu arziki ne. Kowa yakan zuwa ya yi liƙi ya ba da kuɗi saboda yana son abun. Nan ma sukan zuwa su yi liƙi saboda suna son abun. Na yi ne zuwa taron, dan sai dai a gani kwatsam. Za a ga na je wancan taron, na zo wannan taron, to sai abin da na ji sai na rufe kunnuwa na.
To. Wannan haka yake.
Zan buɗe wannan in rufe wannan. To ka san ita rayuwa abin da yake faruwa, in ka hango hargitsi a cikin abubuwa, in ba za ka ba da shawara ba to ka ja waje ka shiru. To ni shirin ne ba zan iya yi ba. Ali Tanko daraktan magina nawa ne. Sarki ɗan Isa nawa ne. Wannan yana min alheri, wannan yana min alheri. Ba zan bi wannan in kushe wannan, in yabi wannan ba, ko in yabi wannan in kushe wannan. A'a, duk Kudawa ne. Duk wannan abun da ga ana yi, wallahi wata rana sai an zo ana kama ba a yi ba.
To, Lagada, kamar yadda ka tsallaka ka shiga cikin kudu akan wani abu da yake faruwa kamar yadda ka ce, ba ka gani ku a arewa ƙila kuma kuna da irin wannan matsalar ne, ko laifinka ne ka take ka hango na wani?
A'a, ai ko ina da ka sani in dai taro ya wuce mutum biyar ko uku dole sai an samu matsala. Da kuɗin da gurmaɗan da arewatawan nan in suna yi sai ka ji wa'incan suna cewa ai mu ma cikin mu ana ganowa kamar mun faɗin kai, wai kuma dama haka kuke? Ka gani yanzu best in ka sai mun suwa suka fi kowa haɗin kai, zan ce ma gurmaɗa ne. To amma wani ɗan rikicin da aka yi na Kudawa, mun zauna da Kudawa gurmaɗa da yawa, sai na gano su ba hangen da suke yi ma ai arewatawa sun fi gurmaɗa haɗin kai, ko kuma Kudawa sun fi gurmaɗa haɗin kai. To amma kuma su gurmaɗa gani suke yi, gani mu gani muke kamar sun fi kowa haɗin kai. Sai na ji gurmaɗan su ma suna cewa ai a cikin su ma a cikin ɓangaren nasu ba su da haɗin kai, sai abin ya kulle mun kai. To ka san ita harka na jama'a, wani zai zo da sarrai, wani zai zo da sarrai ya fi so a mai kaza, wani kuma burin shi a mai yawa nashi na baya, wani kuma burin shi a mai ya dunkule, wani kuma burin shi a bashi ya haɗa da nashin da na jama'a duka ya cinye.
To, haka yake. Ok. Baki ɗaya.
To duka abin da yake kawo wannan hargitsin sarrai ne.
To.
Sarrai ne yake kawo wannan abu. Da kuɗin da gurmaɗin da Jamus ɗin dukanmu majority ɓangaren Jamus, ni ban taɓa jin irin wannan challenge ɗin ba, sai dai yamu yamu 'yan dambe ba a cikin ba manya manyan shugabanninmu ba. To amma su kuda in ka kula ai matsalarsu daga ɓangaren Kudawa ne. Za ka ji ai a shafa wata waƙa, za ka ji tana ta yawo akan wannan abun da ya yi magana a kai.
To.
To ka san ita shi lokaci in ya zo,
To. Eh.
to barin shi ake kawai ya zo a sallace shi.
Eh, wannan haka
An yi taro a Nasarawa gidan ɓamɓarewa na Kudawa.
Eh.
Nan Katsina an zo an yi ɓamɓarewa ya yi nashi, nan ga minista.
To ai abin da ke faruwa, kamar taron da aka yi na jihar Katsina. Shi ba an ce taro ba ne na kudu, arewa da Gurmaɗa. Taro ne na haɗaɗɗiyar ƙungiyar sufota ta ƙasa baki ɗaya, wanda ta haɗa da kudu da arewa da Gurmaɗa baki ɗaya. Dukkan manyan shugabannin nasu na ƙasa sun sauka jihar Katsina sun aiwatar da wannan taron.
Ma'ana taron ba na wai family ɗaya ba ne ba.
Taro Taro ne wanda kowa ya zo, kamar Alhaji ya kashe Ankari, muna tare da shi, muna tare da baban gidan yan kuzo, muna tare da Alhaji Danko daraktan magina, muna tare da Alhaji mai unguwa fiya fiya na kuda, Alhaji Aminu mai unguwa, dukkan su baki ɗaya muna tare su tun daga ran da aka fara taron Juma'a har aka ƙare ranar Lahadi, muka yaban kwana da dare wanda suka juya duka baki ɗaya.
Kowa ya zo.
To kaga taron kamar ya ƙunshi haɗaɗɗiyar ƙungiya ne na ƙasa baki ɗaya aka aiwatar, ba taro ba ne wanda aka yi na kudawa ko a ce na Gurmaɗa ko kuma a ce na Jamus. Taro ne suka yi wanda na haɗaɗɗiyar ƙungiya ce ta masu kallon damba ta ƙasa baki ɗaya, suka ce ya kamata su kawo wannan taron jihar Katsina domin inganta harkokin wasan dambe na gargajiya a jihar Katsina.
Na gane, ya bambanta da taron da aka yi na Maraba kenan, wanda iya na kudawa ne, shi kuma wannan ya haɗu da shishika da yawa.
Yawwa.
Kudu, Gurmaɗa, arewa.
Arewa baki ɗaya.
Duk wani babba ya zo.
Duka baki ɗaya kowa ya halara wannan taron.
Yau kaga irin wannan abun shi ake so mutum ya zo ya ɗauka a ce a koda yaushe kai losing irin wannan abubuwa. In ka gano gyara a can, za ka gano gyara a can, ka gano gyara a can, sai ka zo ka ba da shawara in za ka iya, in ba za ka iya ba ka ja bakin kai shiru, shi maka alkhairi. To wannan taro da aka yi an yi shi lafiya, an tashi lafiya, kowa ya zo. Ban samu taro ba amma kowa ya zo. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Sannan na ji abin da Zazu ya faɗa akan shugabancin kudawa, ya iya da kyau gaskiya, duk wani bakude ya fito ya magana, ba sai bakude ba. In dai kana da haƙƙi akan abun, ka fito ka yi magana. Mutane suna raina wannan abun na wakilcin nan fa, wallahi wakilci masifa ne. Kaga ga wai haka damba ne, kana wakiltar mutane a harkar dambe kaza kaza, kana ɗan raina abu ɗan abu ƙarami sai zai zama babba. To haka muna neman haɗin kai da Allah kudawan mu da arewa da Jamus, duk wanda aka ba daidai ba, in ka iya magana, in ka iya bakinka, ka fito ka yi magana. In ka za a cutar da kai, ka fito ka yi magana akan abin da ake maka. Shine abin da muke so mu ga sai kungiyoyi, ciyamomi da sauransu, mu tsaya mu zama adalai. Kaga ga wai harkar dambe, na gaya ma komai iya da haƙi. Kaga yaron ɗan dambe saboda kana ɗan tashi a gidanka, ka zo ka mai da shi kamar bai san abin da yake ba saboda zai girma. Zama misali da wannan yaron Lali. An zuba lokacin da ni a gabana wallahi an taɓa yin wani lokaci a gabana, wallahi kuɗin abinci ma sai dai a bashi ɗan kaɗan. To amma yanzu da ya taso, suka taso. Alasa a gabana a wani gidan dambe a gabana ya kawo gari an ce ka a bashi kuɗin abinci.
Lokacin kuma kai kana cikin wannan harkar ta wasan dambe?
Ni ina cikin dambe, ai a bayana ya zo.
To.
Akwai lokacin da ni ina garin da ya zo ya kawo gari aka ce wannan ka a bashi kuɗin abinci.
Saboda a lokacin suna gani ba zai iya masu wani ƙoƙari ba ko ba zai iya kawo masu wani abin da suke nema ba a cikin wasan harkar dambe.
Baya lokacin. Wannan shine abin da ya kawo wannan abu. A gabana ya kawo gari an ce ka a bashi kuɗin abinci, amma yanzu fa fara?
Yanzu Alhassan ana gani kamar shine wai jagoran arewa yanzu.
To ai kullum a gabana ya zo gidan dambe, lokaci ya ja ba a bari ya shiga ba. Wanda yanzu ya ga dama shi da rabi ma zai shiga gidan dambe.
To da shi ma lokaci ya wayo a kansa.
Lokaci Ya wayo kansa, su junior duk akwai abubuwa da aka yi a gabana akan yan dambe. To shi yasa ake so ka dinga tattalin yaro kafin ya girma. Alkhairi ba a manta shi.
Wannan haka yake.
Ba a manta tsiya. Da haka ni yanzu gashi a jihar Katsina na zo, ina da fans sosai, ni na san ina da magoya baya.
Gaskiya kam.
Duk wanda ya zo jihar Katsina, duk wanda muke tare da shi a jihar Katsina, ina kiran shi a waya. Amma ni kamar da na gaya muku tun a baya, Allah ya tsora min lalura na yadda waya ko kuma losing ɗin waya. To wannan ni gaskiya da babu waya a hannuna.
To.
Dan ina son zan yi wannan, zan dole sai na yi layi sabo. Yanzu ba waya a hannuna, ina kowa da kowa fatan alkhairi, wanda ya so ya san na zo jihar Katsina ya gani, wanda kuma yake jira in zo na zo ina Katsina.
To kamar a cikin magana mun fara magana a baya, na ji ka ce kamar kana so ka je Argungu ba ka taɓa zuwa Argungun ba. Dama tun farkon fara wannan harkar dambe taka, da wata jiha da wata jiha ce wanda ka taka wanda har na ji ka ce baka taɓa zuwa Argungun ba akan wannan wasa naka?
Gaskiya dai na taka jiho, na taka in ne maka ɓangaren nan ɓangaren Sokoto, kaga na je Sokoto, na je Zamfara, na je Birnin Kebbi. Su ne dai uwa maba, mu uwa mai ake cewa maba da mama ko? Su ne wanda suke ɗayan gado ne a cikinsu.
Wannan haka yake, ana cewa su ɗiyan gado ne mafi akasarin su Da Zamfara.
Sokoto ko da Birnin Kebbi. Eh, da Zamfara. Tun na je wayannan garuruwa amma ban taɓa tsaya ba. Akwai wannan ma, wannan mai ɗan yin wasa da wuƙan nan, wa yake da suna?
Wa kenan?
Wani mai wasa da wuƙa a nan Birnin Kebbi yake.
Eh, ko ɗan tarago?
A'a, ba shi ba. Wa yake kan wannan, ni na manta shi. Ba Zayani ba.
Ai shine kamar yana shine ɗan tarago wanda Zayani ke makiɗi ko?
Eh.
Shine ɗan tarago tsoho mai ranƙare.
Shi ne. Kaga wannan a lokacin da ake wasan ruwa na Argungun ɗin nan.
Eh.
Ya ce mun zan je. Ya turo min kuɗin mota ma ya ce in zo. To lokacin ban da lokaci. Ina zuwa makaranta lokacin.
Ok, Allah bai duka Argungun ba.
Gab da lokacin, gab da lokacin kuma muna zuwa makaranta. Allah bai nufa na je ba. Amma insha Allah wannan faɗin da za a yi na Argungu.
Eh.
Ina sa ran zan je kallon final ɗin nan.
To masu kallon mu, kada ku shagala dai, kamar yadda kuke gani wannan tattauna tana zama muku daga tasha Ashafan Kiɗa TV tare da Ibrahim Musa Lagada.
To, ina kowa.
Lagada, a ƙarshe wani fata ke gare ka da kuma a ɗaukacin masoyanka na ba iya na Katsina, na faɗin duniya baki ɗaya?
A ƙarshe abin da zan faɗa mutane 'yan kallo fes, abin da zan gaya musu dai, akwai abubuwan da yake wakana a cikin filin bal, filin dambe, wanda supporter in ya ga ana abu ɗan dambe suna irin hayaniya sai ya katsaf ya zo ya shiga. To ƙarshe wannan akan yi kunya. Sai kuma shawara akan 'yan dambe, kai da kake lokaci ka tsaya ka san me kake yi. Fes abin da lokaci yake buƙata ajiya da tanadi da respect, ka girmama manya, kar ka wulaƙanta yara. Kai kuma wanda Allah bai kawo ka wajen da za ka yi tashe ba, kana yaro baka zo ka fara lokaci ba, ka tsaya ka observe ga wannan da yake wannan abin ana mai ihu me yake yi. Sai 'yan nan ban marasa tanadi, mutum za ya samu kuɗi 200,000, 300,000, amma a cikin sati ɗaya ko kwana 3 sai ya tambaye wani ya bashi ₦500. To ina ya kai kuɗin?
Sun ƙare.
In ka yi dan ba ka samu kuɗi, in ka dan ba ka samu kuɗi ka zama mai tanadi.
Wato ko.
In ba a tura iyaye shine dai babban tanadi na duniya. Sai abu kuma a ajiye kadara shine ƙasa ko kuma irin dabbobi da sauransu.
Wato ko wannan ba iya ban kwana ba ne kake hada shawara ce kake badawa ga abokan kasuwancinka na hulɗar damben gargajiya domin su dinga sanin me ya kamata suke yi tun ba ma misali da kamar kake magana 'yan tashe, kafin kai an yi wani ɗan tashen ko bayan kama za a yi wani ɗan tashen.
Shawara, yawwa, abokaina na kasuwanci. Eh, san mutum ya san me yake yi kafin ka zo wani ya zo ya wuce.
To kaga ya kamata kenan ka san me kake yi, me ya kamata yawwa, me ya kamata ka yi ba.
Lissafi. To mutum ya tsaya observing, ya yi lissafi, ya ga abin da ya kamata ya yi. Kar ka ga kuma kana kan lokaci kana samun kuɗi, ko mutum ya yi kayi dan ba ka samu kuɗi, dan muka za riƙe kuɗi ka mai kallon wulaƙanci kuma ka hana shi. Kar ka manta fa lokaci fa zuwa yake yana yawo, zai koma kansa ko ka ɗan kallo. Gashi mun gansu da yawa, mun gani da yawa, an yi su mun gani. Za ka zama mai respect, ka zama mai ka san an ce charity begin at home. Tarbiyya da gida take farawa. Wani kuma akan titi ma yake samun tarbiyyar shi.
Wannan haka yake.
Gidan a kasa juya shi, sai dai a koma gida a ga ya canja.
Wannan haka yake.
Za ka shawara ga 'yan dambe da kuma sauran mutane, in dai kana kan lokaci ko ma a menene, to ka tsaya ka ajiye abin da za ka ajiye kawai, saboda lokaci iya tafiya ya bar waje. Haka ina kowa da kowa fatan alkhairi.
To kai ban kwana da masu kallon mu da sauran.
Wanda kuma sannan kuma a yau suna kowa da kowa fatan alkhairi, wanda muka ɓata rai ya yi haƙuri, shawara ce. Wanda zai ce kaga wannan ji kansa fa ya yi a cikin 'yan iska, amma yana faɗa wa mutane wai a gyara, kuma shi bai gyara ba. To ka yi haƙuri, dole mutum ya faɗa, saboda ai an ce ka yarda da faɗan malam ba halin shi ba.
To masu kallon mu duka duka a nan ƙarshen wannan tattaunawa ta zo tamu tare da Ibrahim Musa Lagada.
Ina muku fatan alkhairi.
Sai ku biyo mu domin ganin ci gaban wannan tattaunawa tare da shi Ibrahim Musa Lagada ko kuma wani daga cikin zaratan 'yan dambe wanda suke tashe da ma wa'anda suke suna ƙoƙari amma duniya bata san su ba. Za mu dinga zaƙulo muku su ɗaya bayan ɗaya domin fira da su, ku ji ta bakin su da ra'ayoyinsu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.